Bismillahirrahmanirrahim. A gidan marayu. Babi na 23. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ta ce, "Malama, so kike ki gurgunce kenan a kai wa Rima ke da ƙafa ɗaya?" To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ki tsaya a gasa abu kina iskanci. Ai da gashin soyayya ne da biki yi kuka ba. Ta watsa mata harara. Cikin kuka Fatima ta ɗago kai, "Ki sakar min ƙafa mana. Ki bari ya zo ya gasa min, tunda dama ya aikinsa ne jinyar matarsa." Murmushi Bilkisu ta yi bayan ta tsoma tsumma ya naɗi ruwan zafi. Bata yi wata ba ta ɗora a ƙafar. Wani mugun duka Fatima ta kai mata a baya. "Muguwa, ki ƙyale ni, wallahi kina sane kike min wannan mugunta. Ki bar ni haka ya zo ya gasa min." Ta ƙara shi magana cike da shagwaɓa. Hararta Bilkisu ta yi sannan ta kwashe da dariya. Dama ai soyayya ke ce kan gama Laila da Majnun. Ta saki tsumman a ƙasa, "To bari ya zo ya yi miki." Ta juya ta yi tafiyarta. Kallo Fatima ta bi da shi har ta ƙule ba ta ganin ta. Sannan ta rintse idonta, zuciyarta na buga sauri da sauri. Babu wanda take buƙatar gani sama da Yarima yi mata wannan lallashin da yake yi mata. Murmushi ta sauke haɗi da dafe ƙirjinta. Tana sauraron yadda zuciyarta ke harbawa. Zaune Dija ma take a gefen gadonta, tana sanye da kayan bacci milk color da baƙar hula a kanta. Ta tura gashinta ciki. Hannunta duka biyu suna tallafe da haɓarta. Ta faɗa duniyar tunani. Har mahaifiyarta da ƙanwarta suka shigo ɗakin bata sani ba. Sai da uwar ta dafa kafaɗarta tana kallonta, sannan ta waigo a firgice ta bi su da kallo. "Dija ma, na faɗa miki wannan abu ba mai yiwuwa ba ne. Kwantar da hankalinki. Wallahi tallahi ni na shirya wannan yaƙi. Saboda haka kar ki damu kanki, ki hana kanki sukuni. Ki sa wa zuciyarki damuwa." Kallo ta bi mamanta da shi, fuskar ta ɗauke da damuwa. Kishi da baiwa kuyanga? Mama, dole hankali na ya tashi. Ki duba fa ki gani yadda ƙawayena ke yi min kamar za su lashi tafin ƙafata. Tunda na sanar musu da Kabir zan aura, ake girmama ni. Sai kuma a kawo min ziyara wata ran a ga wannan kucakar ita ce kishiyata. Wallahi na tsane ta. Ta ƙara shi maganar, hawaye na bin idanunta. Gefen ta uwar ta zauna ta janyo ta jikinta tana shafa kanta. Na yi matuƙar baƙin cikin ganin hawaye a fuskar jarumar ‘yata Khadija, wanda ban taɓa tunanin haka ba. Wai kin manta auren huce takaici zaki yi? Kin manta da ƙudurinki akan shi kansa Yariman ne? Kin manta da fansar jinin Habibu da zaki yi a kansa? Ko ku kin fara son shi ne? Ba son shi nake yi ba, ba zan taɓa son sa ba har abada. Kuma ba zan taɓa janye ƙudurina a kansa ba har abada. Da zarar buƙatata ta biya, zan aiwatar da ƙudurina a kansa. A gurguje, bayan kwana 3 da faruwa haka, kusan tunda mai martaba ya yanke wannan hukunci Fatima ta yi cikin azaba. Duk ta rame ta yi baƙi ƙirin. Kwana 3 kenan bata sa Yarima a idanuwanta ba. Ta shiga matsananciyar damuwa wadda tunda take bata taɓa shiga irin ta ba. A ɓangaren Yarima shi ma hakan ce ta kasance, domin kusan kullum cikin fakon ido yake yi ko zai ganta, saboda zamanta a gidan ya sa ya mance da gidansa da yake bayan gari, wanda al'adarsa ma can wajen zamansa. Sake-sake kawai take yi mishi zuciyar shi. Yana zaune ya rabka uban tagumi, ya ƙura TV da ke manne a bangon ɗakin sa ido. A zahirin gaskiya ba kallo yake ba, ya faɗa duniyar tunani ne. Yau kwana 3 Fatima bai ganta ba, ita kuma bata neme shi ba. Me hakan ke nufi? Yarinyar nan kenan ba son sa take yi ba. Duk abubuwan da take mishi tana yi mishi ne kawai, ba wai tana son sa ba ne. Ya shiga rigingimu kala-kala daban-daban a kanta, amma ta juya masa baya. Ba zai taɓa neman ta ba in har bata neme shi ba, tunda abin nata haka ne. Miƙewa ya yi ya suri makullin motarsa da wayoyinsa ya zura a aljihunsa ya fice daga ɓangarensa. Har ya miƙo hanyar parking space ya juya ya bi side ɗin da ake yi masa gini. Sauri-sauri yake ya tsaya daga ɗan nesa kaɗan. Abin ba ƙaramin mamaki ya basa ba, ganin yadda cikin kwana 3 an sa foundation gini ya miƙa. Zuciyarsa cunkushe da takaici aka yi juya ya nufi motor park. Sauri-sauri Bilkisu ke bin bayansa, bai san da ita bai shige motar sai ja a guje ya baɗe wajen da ƙura. Ita ma kallo ta bi shi da shi haka ta juya.
Aiki a sanye ta nufi cikin gida. A ɗaki ta tarar da Fatima kwance, sai rawar sanyi take, duk jikinta babu inda baya rawa. A kwance take saman tiles, babu arzikin abin da za ta shimfiɗa ta kwanta. Gefen ta Bilkisu ta zauna, fuskar ta ɗauke da damuwa. Ta sa hannu ta taɓa wuyan Fatima wanda ya yi zafi rau. Fati, na bi bayan yaya, bai san ina bin sa ba. Ya shiga motarsa ya wuce. Dama tun da ya fito daga ɓangaren sa ina fakansa in ga inda zai je in sanar masa da halin da yake ciki. Sai na ga ya ɓangaren can da ake gini, ya daɗe wajen tsaye. Sannan ya miƙe wajen motoci, ina kiransa bai ji ba, haka ya wuce. Rintse idanuwa Fatima ta yi, hawaye na gangarowa ta gefen hancinta masu zafi. Ban taɓa tunanin Yarima zai min haka ba. Sai da ya sa min soyayyarsa da ƙaunarsa sannan yake neman juya min baya. Idan kuwa haka ne, na shiga babban bala'i. Cike da alhini Bilkisu ta matso kusa da ita sosai ta kamo hannunta. Ki yi haƙuri, ki kyauta zato a kansa. Ƙila abubuwa ne suka sha masa kai saboda aurensa nan da sati 2 da 'yan kwanaki ne. Kin ga ƙila akwai hidimomin da yake yi. Kuma a kwanakin nan ina lura bai shigowa sai dare, ki yi haƙuri. Kuka Fatima take yi har da shishsheƙa. Tun kafin ya yi aure kenan ya soma canja min. Ina ga ya yi aure, ni da na sani ma ban jefa kaina cikin matsala ba. Don tabbas soyayya matsala ce, Bilki. Rufe mata baki Bilkisu ta yi da hannunta. Kar ki ƙara cewa haka, wallahi yana son ki. Ki dai kwantar da hankalinki. Ƙila yana da uzuri ne, kar ki zarge shi, kin ji 'yar uwata. Yanzu bari in je kar Hajiya ta neme ni. Ɗaga mata kai kawai Fatima ta yi daga kwance. Yayin da Bilkisu ta miƙe ta fice a ɗakin, Fatima ta bi ta da kallo har ta ɓace. Hajiya babba ce zaune a falo, gefen ta lemon zaƙi ne da ayaba wanda Bilkisu ke ɓare mata tana miƙa mata, ɗaya ɓangaren kuma mami ce. Kuyanganta tana durƙushe. Kallon gefen da mami take Hajiya babba ta yi. Ke je kira min Fatima ta zo in ji dalilin da ya sa abin da na sa ta yi min ba ta yi min shi ba. Allah ya baki yawan rai. Ai Fatima yau wuni ta yi kwance a ɗaki tana jijjiga. Wai sanyi take ji, ba ta da lafiya. Kuma ni na san ƙarya take yi. Zannuwan gadon da kika sa ta wankewa ne bata gama ba. A fusace Hajiya ta ɗago kai, yi sauri ki kira min ita. Da hanzari mami ta miƙe ta fice. Bata fi minti 5 da fita ba sai ga ta shigo, Fatima na biye da ita a baya. Da ƙyar take motsa idanuwanta saboda yadda suka yi mata nauyi. Jikinta babu kuzari kwata-kwata, ga yunwar da ke ƙwaƙularta. Haka ta tattaro duk wani ƙarfinta ta sa a kafaɗarta. Don idan bata yi wasa ba za ta iya zubewa a wajen. Barka da hutawa, ranki ya daɗe gayan. Sarai Hajiya babba ta lura da yadda jikin Fatima ke rawa. Ga uban rama da ta yi, daga ganinta ko ba a faɗa ba an san akwai abin da yake damunta. Amma sai ta sha haɗi da ƙara tamke fuskarta. Ina aikin da na sa ki yi min? Ba na ce ki tattara min zuwan zannuwan gado har da barguna ki wanke min ba? Sarkin gida ke min wanki, amma tun daga ki na hutar da shi, maza ki miƙe ki je ki yi abin da na sa ki cikin awannin da ba su wuce 3 ba. Idan ba haka ba sai na sa an lallasa min ki. Ƙwalla ce ta taru a idanuwan Fatima. Haka ta cije leɓe haɗe da ɓoye su, ta ɗan risina, to ranki ya daɗe. Hanyar ƙofa Hajiya ta nuna da yatsa cikin tsawa ta ce, ɓace min daga gani. Kin yi da shegun idanuwa kamar na tsofaffin mayu. Da ƙyar Fatima ta iya saisaita tsayuwarta, ta fice da sauri saboda yadda jiri ke ɗibar ta tamkar za ta faɗi. Kwance yake rigingine akan doguwar kujerar falon Ahmad. Ya kife fuskarsa da jarida. Idanuwansa a rufe, zuciyarsa ke yi masa tsananin suya, tamkar an zuba masa rushin wuta. Ahmad da ke gefensa ya zuba masa ido. Tun shigowarsa ya gama faɗansa bai ce masa komai ba. Sai nazarin maganganun Yarima yake yi. Ni ko a gani na friend, ka binciki yarinyar nan ka ji me ya faru da har baka ganta ba tsawon waɗannan kwanakin. Yadda take yi maka shagwaɓa da soyayya, ko ba a faɗa ba tana son ka. Ɗagowa Yarima ya daga kwanciyar haɗi da jefar da jaridar gefe. Ya sauke wa Ahmad idanuwansa da suka canja kala suka ƙanƙance. Ahmad, na san Fatima tana sona. Amma me yasa za ta yi min wasa da so? Me yasa za ta yi min wasa da zuciya? Me hakan ke nufi? Gudu na fa take tunda har yau ban ƙara sa ta cikin idona ba. Tun bayan haɗuwar da muka yi las a fadar sarki. Muke wasan ɓuya da ita. Murmushi Ahmad ya yi. Ka gane mana friend. Ka sani sanin kanka ne cewa Fatima ba ta da ‘yancin kanta a gidanku. Ta zo ne a matsayin kuyanga baiwa. Kaga ko dole ta bauta wa iyayen gijiyanta da baka da masaniya akan abin da take yi.
Har ka kasa sa ta ido cikin wannan kwanakin. Shiru Yarima yana nazarin maganar Ahmad ɗin, wanda wata zuciyar ta aminta da hakan yayin da wata ke ayyana masa wani abu daban. Kusan minti 30 ba tare da ya ce komai ba. Kamar wanda aka tsikara ya miƙe, bari in je, ina so in je wajen Khadija. In ji abin da suke buƙata don ni daga yau ta bar sake ganina. Dariya Ahmad ke yi ƙasa-ƙasa. Don har ga Allah wannan cika da batsewar da Yarima ke yi dariya abin yake bashi. Kuka sosai Fatima take yi babu ƙaƙƙautawa. Haka take yi tana wannan wankin da ko zanin gado guda ɗaya ta kasa wankewa. Ƙirjinta zugi yake yi mata, bata taɓa jin irin wannan ciwon ba tun da take. Tana murza kayan tana hawaye haka amai ya taso mata. Da sauri ta miƙe daga gurin ta fice can wajen wata bishiya ta tsugunna. Ta rinƙa amai wanda ruwa ne zalla babu abinci a cikinsa. Gashi yalo shar da shi. Haka ta rinƙa yunƙuri tamkar za ta mutu, tana yi tana kuka. Haka ta juya ta koma wajen wankin tana haɗa hanya. Dijama, ni ku gani nake yi tamkar kina son Yariman nan naki. Ba za ki iya ɗaukar fansa a kansa ba kamar yadda kike faɗa. Murmushi Dija ma ta yi haɗi da miƙewa zanen daga kwancen da take. Tana fuskantar ƙawarta da ke gefe. Tima Dola, a ganin ki kenan, amma wallahi sai na kama shi a hannuna. Sannan zan aika sa lahira. Don na riga na tanadi makamin yaƙi na tsaf. Kuma yanzu haka kwantar da kaina zan yi, sai an yi auren zan fara yi masa kisan mummuƙe. A hankali a hankali zan yi wa rayuwarsa illar da kafin ya farga na riga da na kashe shi a tsaye. Murmushin mugunta Dija ma ta tana kallon aminiyar tata, wadda rabanta da ita sun kai shekara ɗaya, sai da zancen auren ta ya tashi sannan ta neme ta. Ni wallahi Dija babu abin da nake jiye miki kamar kishi da kuyanga baiwa. Haba, da girmanki da ajinki da iliminki a ƙasashen duniya ina ne baki leƙa ba. Duk wani gata da wayewa gurinki muka koya, amma ki bige da kishi da baiwa. Wani mayaudarin murmushi Dija ma ta saki sannan ta gyara zama ta riƙo hannun Tima Dola, wadda ta zuba Dija ma ido tana jiran amsar da za ta bata. Ba kishi da ita zan yi ba Tima, ‘yar aiki na za ta zama, don azaba ce za ta kore ta da ƙafafunta. Kafin in ƙulla mata abin da shi kansa Yarima sai ya ji ko sunanta baya son ji. Ƙyalƙyalewa da dariya Tima ta yi haɗe da tafa hannuwanta. Lallai ƙawata da shirin ki kenan. Gyaɗa mata kai kawai Dija ma ta yi ba tare da ta ce komai ba. Suka ci gaba da hirarsu. Sai yamma sannan suka yi sallama Tima ta wuce gidansu. Hangen shigowarsu gidan ta yi ta kafe motarsa da ido, haɗi da sauƙi ajiyar zuciya. Kallon yadda take yake tafe yana amsa waya take cike da kwanciyar hankali. Babu wani abu da ya nuna mata cewar yana cikin damuwa. Ita ce ya dasa mata son sai juya mata baya. Kuka ne mai ƙarfi ya taso mata. Lokaci ɗaya ta shiga rera kuka har da shishiga. Idanuwanta a kansa har ya ɓace mata. Sauri sauri Bilkisu ta fito daga sashen Hajiya zuwa wajen Fatima. Suka yi arangama da Yarima. Da sauri ta ja da baya ta tsugunna, barka da dawowa ranka ya daɗe. A daƙile ya amsa mata da barka dai. Jin yadda ya amsa mata ita kanta sai da gabanta ya faɗi. Amma ta dure ta buɗe baki cike da fargaba ta ce, dama ɗazun na zo neman ka in faɗa maka ne. Fati ba ta da lafiya. Duka inda take magana saboda yadda ta ga fuskarsa babu walwala. Gabansa ne ya yanke ya faɗi. Jin barcin da Bilkisu ta yi. Sai jikinsa ya yi sanyi lokaci ɗaya ji tausayinsu su duka biyun ya kama shi. Kallon yadda take a durƙushe jikinta na rawa yake yi. Da ƙyar sai ta kansa ya ce, ki shirya ta bayan isha zan fita da ku cikin sirri zan kai ta asibiti. Ɗaga masa kai ta yi, to ranka ya daɗe. Ko da ta samu Fatima tana kuka ta daɗe tsaye kanta tana kallon ta. Cike da tausayi har sai da Fatima ta tsagaita da kukan da kanta. Sannan Bilkisu ta sauke ajiyar zuciya ta kwashe yadda suka yi da Yarima. Ta faɗa wa Fatima. Girgiza kai ta shiga yi, Bilkisu, sai dai ki ya kai ki amma ni ba zan je ba. Ba zan bi shi ya ƙara jefa ni cikin wani bala'in ba. Sannan ba zan bar shi wannan karan ya yi nasara a kaina ba. Zan yi ƙoƙarin in cire sansa daga zuciyata. Ki koma ki faɗa masa ba sai ya kai ni ba, zan warke, Allah yana sane da ni. Ta sa hannu ta share ƙwallon da ke gudu a idanuwanta. Ita kanta Bilkisu jikinta ya yi matuƙar sanyi. Fatima ta bata tausayi matuƙa, ji take tamkar ta yi mata kuka. Rasa abin da za ta ce ta yi haka ta tsaya a kanta kamar an dasa ta. Tana nan tsaye Fatima ta ƙarasa wankin ta tafi wajen shanya. Daga can ta nufi baya wajen alwala. Cak ta ja ɗaga ta ta baya tamkar jaririya. Haɗi da rufe mata idanuwa. Ta shilla ƙafafuwanta tana ambatar sunayen Allah a zuciya. A mota ya jefa ta ya rufe murfin mota. Bai jira cewar ta bai ja motar a guje.
Hangen fitar su Bilkisu ta yi tana murmushin mugunta. Ta juya abinta. Sai da suka hau titi sannan waigo ya kalle ta. Har yanzu kukan take kamar wadda aka yi mutuwa. Gashi ta dunƙule waje ɗaya tana rawar sanyi, alamar zazzaɓi ne ke damunta. Kada kansa kawai yake yi minti-minti. Yana juyowa ya kalle ta, tausayinta ke ratsa sassan jikinsa. Bai tsaya ko ina ba sai asibitin su Ahmad. Parking space ya yi parking motarsa. Sannan ya ciro wayar sai ya kira Ahmad, minti kaɗan suka yi magana ya kashe. Kallonta yake yadda ta juyar da kanta gefe tana hawaye. Ya kai minti 2 aka sai da ya gaji ya ce, "Mu je ko?" Ba na buƙatar taimakon kowa sai na Allah. Da ka mai da ni kawai, ai Allah yana sanar da ni tun da mantawa kai da ni. Kamo hannunta yayi ta ƙwace. Fatima, dama abin da ya janyo miki zazzaɓi kenan. Abin da ya sa miki rashin lafiya kenan. Kika rame kika yi baƙi tamkar wanda ta yi ciwon shekara ɗaya. Dafe kansa yayi, take tausayinta ya ƙara ratsa zuciyarsa. Cikin sanyin murya ya ci gaba da magana. Ki yi haƙuri, ban yi hakan da gangan ba sai don wani uzuri. Kuma Allah ya rubuto hakan zai faru. Insha Allahu ba zan sake barin ki ba, kin ji? Na tuba Bintu, ya ƙara shi magana cike da lallashi. Sai yanzu ta juyo da idanuwanta gare shi, idanuwanta na fidda hawaye. Kar ka sake yi min haka, idan ka bar ni ban san yadda za ta kasance da rayuwata ba. Kai ne jigon rayuwata. Idan ka nisance ni, yaya zan yi in yi rayuwa babu rabin rayuwata a tare da ni? Kafe sa ta yi da ido, har yanzu hawaye ke zuba a idanuwanta. Hannunsa ya sa ya shiga share mata hawaye, cikin sigar lallashi yake faɗa. Ya isa Bintu. Ni ma na shiga halin da kika shiga, kanki kika sani, juriya ce kawai da jarumta irin ta ɗa namiji. Amma ƙiris ya rage in zubar da hawaye na. Ya kashe mata ido ɗaya. Cike da shagwaɓa ta langwabar da kanta a jikin seat. Tana jifansa da wani irin mayan kallo da idanuwanta ko ƙiftawa ba ta yi. Yayin da ya ji wani shauƙin soyayyar tana ɗibarsa, ji yake yi tamkar ya rungume ta ya lallashe ta. Ji yake yi tamkar ya dawo da kwanaki ukun da suka yi ba a tare ba. Da ƙyar sai ta kansa ya matso dab da fuskarta. Yana jiyo sautin fitar numfashinta mai zafin gaske. Bintu, anya zan iya rayuwa da wata mace bayan ki kuwa? Kada masa idanuwanta ta yi haɗe da murmushin ƙarfin hali. Dole za ka koya kanka rayuwa da wata mace bayan ni. Duk da na so a ce ni ce kaɗai zan mallake ka. Hancinta ya ja cike da zolaya, matsoraciya. Ke da kika ce ba ki so mai martaba ya san da ke? Cewa kika yi kar in faɗa masa saboda kina tsoron kar Dija ta zaune ki. Ni ban san yadda za a yi ki koyi zama jaruma ba. Turo baki gaba ta yi tana masa hararar wasa. Ni dai mu je ka kawo ni a duba ni, ka cika ni da surutu. Malama kin fa warke, dama ciwon soyayya ne. Ashe dai haka ake so na. Hannu ta sa ta rufe idanuwanta tana dariya. Lokaci ɗaya suka ji ana ƙwanƙwasa glass ɗin mota. Da sauri Yarima ya zuge glass ɗin na gaba. Ahmad ne tsaye sanye da lab coat. Wuyansa rataye da abin ɗaukar numfashi irin na likitoci. Hararar Yarima ya shiga yi. Malam, ka kira ni tun ɗazun za ku shigo. Kun kwashe kusan awa ɗaya ban gan ku ba. Na gaji na harhaɗo mata magungunan zazzaɓi na biyo ku da shi. Dan na san soyayya kuke yi. Tabe baki Yarima ya haɗe da ɗage kafaɗarsa sama-sama. Sannan ya miƙa masa hannu ya karɓi ledar. Za mu yi maneji, amma na riga da na bata maganin ciwon ta. Dama ciwon nawa ne ko Bintu? Sadda kanta ƙasa ta yi, kunya ta lulluɓe ta. Ganin yadda jikinta ya yi dauɗa haka ta fito babu kyan gani. Wani ma sai ya ce ta shekara ba ta yi wanka ba. Murmushi kawai take yi ƙasa-ƙasa. Kai dai ka sani, sai na zo mata allura. Da sauri ta ɗago ta kalle shi, dukkan suka kwashe mata da dariya. Ta sunkuyar da kanta da sauri. Hannu Yarima ya ɗaga Ahmad haɗe da tayar da mota ya ja su a guje. Tunda suka hau hanya gaban ta ke tsananin faɗuwa, don ta manta da shaf cewa wannan gidan za su koma. Idan tana tare da Yarima jinta take yi a wata duniyar daban. Ranki ya daɗe. A idona ya ɗauke ta suka fice, kuma motar sai ya sa ta ya ja da kansa suka fita. Kaiwa da komowa kawai Hajiya Babba take hannunta runguma a bayanta. Tsananin takaici ne ya hana ta cewa komai tun da Sa'ade ta soma magana. Kasa gaskata maganar Sa'ade ta yi sai da ta sa mami ta binciko mata ko ina ta tabbatar mata ba ta gida. Iska mai zafi ta furzar daga bakinta. Lallai yaron nan nema yake ya nuna min iyakata. Lallai Kabiru ya cika mara kunya. Ya tabbatar min da shi ɗan halak ne. Ni kuma zan yi maganin su dukkan su biyu. Ba wai na rasa yadda zan yi da su ba ne. A parking space ya fakin motar sai ya kashe motar. Ya kunna fitilar cikin motar ya ɗan kalle ta yana nazarin yanayinta.
Ya lura da duk yadda take a tsorace a firgice. Shi mamakin ta yake yadda take jin tsoron waɗannan bayin Allah. Jin shiru ya sa ta sa hannu za ta buɗe ƙofar. Ta ji a rufe. Ta juyo da sauri suka haɗa ido ya sakar mata murmushi. Kasa mayar masa ta yi sai kallonsa da take cike da ƙosawa ta ce, "Yaya, don Allah ka buɗe min in fita kafin wani ya gan mu." "To me idan an gan mu, ni ɗin ba mijinki ba ne?" To masu saurare, za mu dakata a nan. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.